Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri da muku alkawari cewa za mu fara wannan shiri na Ni da Matata. In ba manta ba, a cikin shirin Aure Dodon Mata na kawo cewa mazaje da dama suna korafi cewa wai shin sallinga mata ne kaɗai, mata ne kaɗai? A'a, ai su ma maza ya kamata a ji ɓangarorinsu. To yau zai mun cika alkawari, kuma sai muka yi dace muka samu wani mai hikimar iya zance wanda yake na tabbatar za ku ji daɗin hirar da za mu tattauna da shi. Babu inda inda, babu hauma hauma, labari ne tsantsayarta za ku ji daga bakinsa. Al'adar wancan shiri da muke yi na ɓangaren mata, ba ma faɗan suna, ba ma faɗan garin da mutum ya fito, hira ce dai kawai mutum zai ba mu tarihin aurensa. To haka kazalika shi ma a ɓangaren wannan na Ni da Matata, shi ma abin da kawai muke buƙata shine tarihin auren mutum, ba ma bukatan suna ko garin da mutum yake ko wani abu. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah. Wannan shiri kamar yadda ne shimfiɗa, alhamdulillah da kai muka fara, kuma Allah sa mun fara a sa'a.
Amin.
Za mu tattauna ne dangane da rayuwar aurenka da ka taɓa yi, wanda kila baka ji daɗin wasu abubuwa na auren ba. Farko za mu so mu ji yaushe kai auren farko?
So yanzu kusan shekara 10 kenan da suka wuce.
Da yin auren.
Na'am.
Auren ya kai kimanin shekara nawa kafin ya mutu?
Shekara 3 da rabi.
An samu karuwa?
An samu.
Auren nan da kai, auren dole ne ko auren biyayya ne, ko da ke namiji ba mishi auren dole?
Wasu sun ce ana yi.
A ni ban taba ji ba, ban taba. To Allah zai sa in samu
Ni ina ji amma ban yadda ba.
Yawa, ni ba ban taba gani ba. Mace dai ana mata auren biyayya amma ba namiji ba.
Na'am.
To bari in ijiye wancan. Auren soyayya kai?
Auren soyayya ne.
Kana son ta?
Sosai kuwa.
Kana son ka?
Ƙwarai da gaske.
Wa ya fi wani son wani kai da ita?
To zan iya cewa an yi dace. Son za a iya kasa shi 50-50.
Kai?
50 bisa 50.
Kai rabi, ita rabi?
Na'am.
Daidai kenan?
Yawa.
Masha
Kuma yana daga cikin irin son da ƙwararru ta fuskar soyayya suke cewa idan aka samu komi na tafiya daidai.
Haka.
A dalilin wannan magana tasu ita ce, wani zubin sukan ce idan aka samu so daga ɓarayin namiji ya fi na mace yawa, akan samu matsala. Wani zubin idan aka samu so daga ɓarayin mace ya fi na namiji yawa, ana samun matsala.
To ba.
To ni a mizani da na auna a lokacin, duk alamu sun nuna cewa yanda nake matuƙar santa haka ita ma take so na.
Ka auna ka
Yanda nake damuwa da ita haka take damuwa da ni.
Ikon Allah.
Yanda nake tunanin a lokacin ba zan iya rayuwa ba sai da ita, ita ma haka take tunanin ba za ta iya rayuwa ba sai da
Masu kallo, kuna ji wannan masoya? A'a.
Na'am.
Allah malam.
Gaskiya.
Wato an soye, Allah ji kan wani abokin aiki na Gabi ya ce an soye, an soye, an babbake, an zama gawayi.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Ba mu labarin soyayyan ku kafin aure.
Soyayya ce wacce aka ƙulla ta kamar da wasa. Ka san an ce matar mutum kabarinsa.
Ji Bahaushe haka.
Wata rana an gayyace ni wani biki. Ina zuwa wurin bikin, sai na ga wata wacce take da duk irin siffofin da nake so a macen da zan iya kasancewa da ita a matsayin matata kuma uwar 'ya'yana.
Dole.
Ban yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na tambayi ɗaya daga cikin matan da ke wurin, na ce waccan yarinyar fa? Sai ta ce "Ai, idan har kana so abu ne mai sauƙi. Ta gida ce kuma kai ma na gida ne."
Dole.
Sai na ce a da gaske nake. Shikenan, kamar wasa. Ta ce ke zo.
Eh?
Ba shi lamban wayanki. Sai ta tsaya, irin tana dan jan aji din na irin an ƙi ba ta damar da za ta nuna cewa ita mace ce. Dan jan ajin nan da sauran abubuwa. Sai ta ce ba ni wayanki. Da ta tsaya tana dan inda inda, kawai sai ta sa mata lamban wayata. Sai ni ma ta bani lamban wayanta, ita yar uwarta ta kenan. Ta ce shikenan, za ku yi magana. Kawai sai ta wuce ta bamu.
Shikenan.
Ita ma sai ta juya. To ban ce komai ba a lokacin, muka dai ta ci gaba da kallon juna, ina ƙoƙarin ƙara fahimtar wasu abubuwa a tare da ita.
Kamar yadda ita ma daga lokaci zuwa lokaci nake kama ta, ita ma tana sata kallo na.
Amma dai a tashin farko dai surar ta dai ta maka irin wadda kake so ne, wadda kake nema.
Haka. Surarta, natsuwarta da kuma wato yanayin yanda na ganta a wurin, sai na ce ga ko wata kusan kala-kala ta irin matan da nake so. Duk da yake kuma a lokacin wani abu da zai ɗaure maka kai shine ni ban taɓa yadda da abin nan da ake ce ma wa soyayya a tashin farko ba, love at first sight.
At first sight, in ji bature. Sai gashi ya faru da Ikon Allah.
Kuma sai gashi ya faru da ni. Sai na ce to amma duk da yake na kamu a wannan lokacin, to ai akwai sauran aiki a gaba na ƙoƙarin karantar sauran abubuwa da ke da matuƙar mahimmanci waɗanda suka shafi tarbiyya da asali da sauran abubuwa.
Ok. Kun ɗauki lokaci kamar wata nawa ko shekara nawa ko kai kafin ku yi aure?
Shekara ɗaya muka ɗauka da wata ɗaya muka yi aure. A shekara ɗaya da wata na biyun muka yi aure.
Masha Allah.
So a lokacin da muka kai kusan shekara ɗaya, zan iya tuna ƙarin wata magana da ta faɗan mu wacce ta tayar mun da hankali. Wai an fara yi mata gorin cewa har yanzu ba a ga abin da ta tsinana ba a zamantakewarta ta aure sama da shekara ɗaya da ni.
To.
Bayan wannan kuma sai aka ƙara tafiya gaba, wai har kusan shekara ɗaya da rabi zuwa shekara 2 da muka yi aure ba a ga ta canja komai na kayan ɗakinta ba.
A shekara ɗayan ma?
Eh, kusan shekara 2 a lokacin.
A dama in aka yi aure duk shekara ana canza kayan ɗaki ne?
Kuma wani abu da zai baka mamaki shine babu wani abu da ya lalace. Dan
Na ga ai amarya wasu fa suna fa zama amarya har fa wajen shekara 5 ma fa ana amarci fa.
Sosai kuwa.
Komai zaka ga su tas.
Yawa, to ai alamar da za ta nuna maka cewa akwai an giza mai ingiza mai kantu kenan da kuma ziga daga wasu wurare.
Amma kowane mataki ka ɗauka tun a na farko da aka fara cewa bata tsina na komai ba, a lokacin kai wani mataki ka ɗauka?
A matakin da na ɗauka shine ƙoƙarin nuna mata yanayin yadda rayuwar take gabaki ɗaya. Wato na ɗauko asalin yadda zamantakewa ya kamata ta kasance ne a musulunci tsakanin miji da mata, da kuma haƙƙin miji akan matar shi da haƙƙin mata akan miji, Tare da ba da mahimmanci akan abubuwan da su ne na dole kuma na farilla a zamantakewar aure, tare da nuna mata cewa sauran abubuwan waɗanda ba na dole ba ne duk ƙyale-ƙyale ne na duniya, kuma lokaci ne idan da rai da lafiya za mu zo wurin duk za a yi su.
Kan miji.
Kuma a lokacin na riƙe wuta akan wannan abin, ka san yau da gobe ta wuce wasa, kuma na ga alamun canji da fahimta da kuma nasara a tsakanin ni da ita game da wannan jan hankali da na daɗe ina yi mata.
Masha Allah. To amma zuwa wani lokaci ne shi wannan jan hankalin ya expire?
Eh to, lokacin da na tabbatar da cewa akwai gagarumar matsala, lokacin da muka cika shekara 3 tare.
Masha Allah. Lokacin an haihu?
Eh, lokacin an haihu.
Madalla.
Eh, lokacin an haihu. Sai abubuwan kwata-kwata suka sukurkuce.
To fa. Duk da wancan hudubobi da ka dinga yi, da ka dinga yi.
Yawa, Dan a lokacin duk da yake ni mutum ne mai son idan na samu matsala da matata to ni da ita mu yi ƙoƙari mu warware matsalar ba tare da wani ya shigo ciki ba. To amma sai da abubuwan da ke faruwa a lokacin suka sha ƙarfi na har na kai ga sanar da iyayenta halin da ake ciki, kuma suka ja mata kunne a lokacin nan, suka nuna mata kurakuranta akan abubuwan da take yi, aka dawo aka ci gaba da zama.
Amma ka bari ka gano su waye suke zuga ta, tunda ka nuna min kamar daga waje ne?
Eh, na yi ƙoƙari na gano amma ban iya ganowa ba gaskiya. Sai dai zargi da nake yi, shi kuma zargi an ce ko ya kasance gaskiya ba shi da kyau, amma dai tabbas wasu ne daga cikin 'yan uwanta.
Kuma amma daga baya abin ya tabbata haka din ya zargin naka?
Eh, ya tabbata.
To amma tsaya, kar ka manta lokacin da kuke soyayya a waje duk abin da aka faɗa fa takan zo ta gaya maka.
Tabbas.
Kuma da kuka yi auren ma kamar an ɗan ci gaba da haka.
Ya ci gaba. To ai daga nan ne na fahimci cewa akwai ziga. Saboda akwai wasu maganganu da za su taso wanda za a iya kama suna. Dalilin shine ita watakila saboda ƙarancin shekaru, idan aka ba ta shawarwarin waɗanda za su farraka tsakanina da ita, ita iya kwakwalwarta da tunaninta za ta iya ɗaukar cewa da gaske ne. To in ta zo ta faɗan min, na nuna ba haka ba ne, sai ta ce wane kaza ma fa irin ya ce kaza.
To ba
To a nan ne na fahimci cewa ai wane da wane da wane akwai ziga daga ɓarayinsu waɗanda kuma sun yi tasiri wajen haifar mana da matsala ƙwarai da gaske.
To amma abin da ya ɗan ɗaure mun kai, lokacin da ka kalle ta kuma kuke soya, ka ce a lokacin nan kana tunanin ka samu wanda ba za ka iya kusan rayuwa ma sai da ita ba.
Haka ne.
Amma kuma da aka zo aka yi auren kuma ka manta wancan abu ne na zuciyanka cewa wannan ba zan iya rayuwa sai da ita ba.
Ban manta ba. Ni gaskiya mutum ne mai principle da kuma ƙoƙarin ganin cewa komi an ajiye shi a muhallin shi.
Kana da ƙa'idoji na rayuwa.
Yawa, aure ibada ne, kuma daga lokacin da ma'aurata a zamantakewar aure aka kai wani mataki da a maimakon a raya sunna a samu lada a zamantakewar aure, za a iya samun kauce ma wa hanya ko kuma zunubi ko kuma wasu abubuwa da shari'a ba ta yadda da su ba. To ina tunanin idan har an yi duk yanda za a yi aka kasa shawo kan matsalar, to a haƙura kawai shi ya fi. Shi yasa duk da saki wani abu ne wanda bai da daɗi ko kuma rabuwar aure bai da daɗi, amma akwai matakin da ake kaiwa ko a musulunci sakin rabuwar suke zama mafita. To halin da na samu kaina a ciki kenan, saboda na yi ƙoƙari wajen ganin cewa an samu sauyi a waɗannan abubuwan, to gaskiya ba a samu ba. An kai lokacin da waɗannan masu zigan sun sha ƙarfin ni kuma irin huɗubar da nake yi mata. Yawwa.
Sukan zo gida ne ko ita ne takan je ta same su? Ko akwai waya ne?
To gaskiya sai dai in ce waya ne, sai kuma wani zubin haɗuwa, tun da ka san dole dai ba za a ce ka killace mutum a wuri ɗaya ba. Akwai fita ta ziyara, akwai kuma biki, suna da sauran abubuwa waɗanda suke tasowa wanda dole mace ta fita. To zai iya yiwuwa a irin wannan fitar ne suke ci gaba da yi mata karatun da suke yi mata, sai kuma wayar tafi da gidanka.
Amma kana ganin kamar ba su yi amfani da ƙaramin, zan iya cewa ƙarancin shekarunta ba wurin?
Eh, har da wannan gaskiya, saboda wasu daga cikin abubuwan idan mace ce wacce take da shekaru da yawa, watakila take da ilimi mai zurfi, kuma take da buɗe ido da kuma kamar exposure haka, sanin makamar rayuwa, watakila ba za ta yi saurin fadawa irin wannan tarkon ba. Tunda za ka ga matan da suke wannan matakin, a duk lokacin da suka samu namijin da suke fatan ganin sun samu a matsayin abokin zama, sannan kuma ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ba su rasa muhalli ba, ba cin mutunci, ba cin zarafi, to ai ina ganin za su ce alhamdulillah, masha Allah.
Shine ai to
Yawa, to amma kuma idan ka ga mace ta samu irin wannan rufin asirin daidai gwargwado kuma ta bauɗe, to ko dai tana hange-hange halin da ta samu kanta a ciki bata gode mawa Allah ba, ko kuma akwai wasu waɗanda ke ziga ta daga waje.
To idan muka duba yadda irin kuka shaƙu a waje da kuma shigowa da kuma irin wannan zige-zige da ake mata, daga har ya kai ga munzalin da iyayenta ma sun kira ta kuma sun ɗan yi mata nasiha ta ɗan karɓa haka, daga baya kuma ka ce sai ta abin nan fandare. To a wannan lokacin kai wani mataki ka ɗauka domin ganin ka yi total shawo kanta ta daina wannan abu?
E, matakin da na ɗauka shine a daidai wannan gaɓar na shata layi ne. Abubuwan da zan iya yadda da su waɗanda daidai suke da shari'a, da kuma abubuwan da ba zan yadda da su ba waɗanda suka saba ma wa shari'a.
A lokacin.
Yauwa. So ko da
To amma kar ka ce kila ko bata da zurfin ilimi ba ne ko na addini da na zamani.
Duka ba wai nisa ta ba sosai.
To aka yi kuma daidai gwargwado baka kawo mata Allah da Annabi.
Shine na ce maka duk abubuwan da ne ta ƙoƙarin yi kenan.
Duk ba a saurare ka ba.
Eh, a'a, an sha ƙarfi na ne daga waɗanda ke ziga ta, eh.
Wacan.
Eh, su suka sha ƙarfi.
To amma duk da wannan, duk da muna wannan abun a dunkule ne, baka gaya mana wasu abubuwa da aka yi maka ba wanda yake na jin jiki, wanda yake zai wuya ka manta da shi a rayuwarka, wanda yake kawo wahala a zamantakewa na aure, kamar yadda mata suke gaya mana irin wulakancin da mazaje suke musu, da makamantansu, wani ma har da duka, da irin tafi gidan iyayenki ko a je cin zarafi da sauransu da haka. Ban sani ba ko kai ma ka fuskanci cin zarafi da cin mutunci ko da zage-zage da ba za ne mu ce mace ta buge ka ba ne misali, kai namiji ne yawa.
Gaskiya. Kusan daidai gwargwado duk irin wannan na fuskance su. Don da farko tunanin da ta fara samuwa ranta shine ai tun da ana ziga ta akan cewa ita matar manya ce, to ta taimake ni ne da ta aure ni. To kaga sai da ni jihadi a nan wajen nuna mata cewa ba haka maganar take ba. Masu kuma ziga ta akan haka, to suna so su kai ta su baro ne. Sannan na biyu, an kai lokacin da idan saɓani ya taso haka, za ka ga wasu maganganu waɗanda kusan daidai suke da zagi a fakaice, waɗanda kuma na yi iya ƙoƙari na wajen ganin cewa ba su ci gaba ba, saboda ni ina tunanin daga lokacin da a zamantakewar aure ɗaya daga cikin ma'aurata zai buɗe baki ya zagi wani, to daga nan mutunci ya zube. To gaskiya ban yarda da wannan ba, kuma na tsaya kai da fata wajen ganin cewa ba mu kai ga wannan matakin ba.
Masha Allah.
Idan akwai lokacin da ta taɓa kuskura baki ta yi wata magana makamanciyar wannan, ban san lokacin da na kai duka ba.
A dama ina Allah Allah kar ka ce mun ka kai hannu.
Gaskiya saboda ɓacin rai, kuma a zahirin gaskiya kamar yadda na faɗan maka, babu wani abu da matata za ta yi min da zai iya sawa in zage ta ko in zagi iyayenta ko in ci mutuncinta. To ni ma a zahirin gaskiya ko menene ya faru tsakanin ni da ke, kar a je wannan wurin.
Kada ya taɓo iyaye.
Saboda na ɗauke shi a matsayin ƙololuwar zubewar mutunci da kuma cin fuska.